GTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Idan ba ku mance ba, jiya mun kwana wato aya ta 90 kenan, wato aya ta 92 muka kwana jiya. Yau 10 ga wata, wato yau Juma'a 10 daidai ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Allah, da albarka sunayenka, kamin Ramadana nan ya gushe, Allah taimaka ya gushe da rashin arzikin mu duka. Duk wahalolin nan da muka fama da su da hitina da tashin hankali, Allah ka sa Ramadana ya wuce da su. Allah ka natsar da mu, ka kwantar da hankulan mu, ka ba mu alheri, ka kare mu daga sharri. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala: wa aidan laqad ja'akum Musa bil bayyinati, kuma hakika Musa ya zo muku da dalilai bayyanannu, ya ku bani Isra'ila, bil mu'jizati, da abubuwan mu'jiza, kal asa, kamar sanda ta sunna da Musa yake da ita, wal yadi, da kuma hannu wanda yake sawa aljihu ya hidda shi ya koma fari, wa falaqil bahri, da tsagewar gulbi kuma, wato gulbi ya tsage su biyo ciki su wuce su fita. Duka waɗannan ayoyi ne. Summa takhaztumul ijla ilaha, sannan daga ƙarshe kun ka riƙi ɗan maraƙi abin bauta. Min ba'di, bayan tahiyar Musa, ay min ba'di zahabi ila al-miqati, bayan ya yi tahiya zuwa ga miqati. Wa antum zalimuna bi ittikhazi, kuna zalimai ga riƙon wannan ɗan maraƙi, kuma kun san ba abin bauta ba ne. Wa antum zalimuna halu. Wa hadha kulluhu yadullu ala kadhibi, wannan ayoyin duka sun nuna Ahlul kitabi, Yahudu, wato ƙarya suka yi. Ala abin nan, wannan ya nuni ala kadhibi, akan cewa ƙarya suka yi, fi qawlihim, a cikin magana su da suka ce nu'minu bima unzila alaina, muna imani da abin da aka sauka gare mu, wato ba gaskiya ba ne, tunda da suna imani da abin da aka sauka gare su, da sun tsaya gare shi. Wadhkuru aidan, kuma ku tuna, bima yadullu ala kadhibihim, ku tuna da abin da ka nuna ƙarya suke yi, fi iddi'a, ƙarya kuke yi, ala kadhibikum, ga ƙarya, fi iddi'aikum al-imana, da kuke da'awa cewa kun yi imani, bima unzila alaikum, da abin da aka sauka gare ku. Ku tuna idh akhadna mithaqakum alal amali, lokacin da muka riƙe alƙawari gare ku akan yin aiki, bima fit taurati, da abin da a cikin Attaura. Wa qad rafa'na fawqakum ad-dura, kuma mun ɗaukaka dutse daura da saman kanku. Aljabal, wato dutse, hina imtana'tum min qabuliha, lokacin da kun ka hana kanku ga karɓar wannan littafi, muka ɗauko dutse daura da kanku, liyasquta alaikum, don ya faɗo gare ku in ba ku karɓa ba. Wa qulna, muka ce muku, khudhu ma atainakum bi quwwa, ku karɓi abin da muka ba ku da ƙarfi, wa jihadi, wasma'u ma tu'maruna bihi, ku saurari abin da aka umarnin ku da shi, sama'a qabulin, saurare na karɓa. Qalu, sai suka ce, fihi iltifatu min al-khitabi ila al-ghaib. Qalu sami'na, suka ce mun jiya, sami'na qaulaka, mun ji maganarka, amma wa asaina amraka, mun saba ma umarninka. Asaina ma'dufun ala sami'na maqulul qawl, wato mun jiya abin da ka ce, mun riga mun jiya, kuma ba mu bi, mun saba. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, an ka cuɗanya son bautar ɗan maraƙi da jinin su cikin zukatansu, an ka cuɗanya zukatansu da son bautar wani wanda ba Allah ba. Ay khalada hubbuhu qulubahum, son bauta ɗan maraƙi ya cuɗanya zukatansu. Kama yukhalidu sharabu al-abdana, kama wanda abin da an ka sha ya ka cuɗanya jikunkuna. Bi kufrihim, wannan ya faru saboda kafircinsu.
Ai bi sababi kufrihim, saboda kafircinsu. Wallahu, ka gaya musu, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. In dai haka imanin ku yake, yana umarnin ku ga bauta ma wani wanda ba Allah ba, to wannan imani na ku tir da shi, ba imanin ƙwarai na ba. Duk imani wanda yake umarnin mai shi ga bautar wani wanda ba Allah ba, to ba imanin ƙwarai na ba. Imanin ƙwarai umarni ya kawo mai shi ga bauta wa Allah shi shi kadai ba tare da abokin tarayya ba. To wannan imani na da yake ba ku umarni ku bauta ma wani wanda ba Allah ba, to bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum bit tawrat. Imanin ku da na Attaura, tir da abin da yake umarnin ku da shi na ibadatul ijli, bauta wa dan maraki. Shi imani na ƙwarai yana shirya mai shi ga yin abin ƙwarai. In ka ga mutum na abin ƙwarai, zuciya ta abba ta ƙwarai. In ka ga yana abin da ba na ƙwarai ba, zuciya ta abba ta ƙwarai ba. In ka ga yana abin ƙwarai, zuciya ta ta ƙwarai. Saboda haka su imanin su tun da ɗan maraƙi ya kasa su bauta, wato ba imanin ƙwarai na ba. In kuntum mu'minina, in dai har kuna da imani, biha, da Attaura, kama za'amtum, kama wanda kuka ce. Al ma'ana lastum bi mu'minina, ku ba mu'mine kuke ba. La'anna al-imana la ya'muru bi ibadati ijli, don imani baya umarni da bautawa ɗan maraƙi. Wal muradu aba'uhum, abin da aka ni babannin su, su suka bautawa ɗan maraƙi. To wa kadhalika antum, haka nan kuma diyansu da kun ka yadda da abin da babannin ku ka yi kun ka kama yi, lastum bi mu'minina bit tawrati, kuma ba ku yi imani da Attaura ba. Wa qad kadzabtum Muhammadan, kuma kun ƙaryata Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wal imanu biha la ya'muru bi takdibihi, imani da Attaura ko baya umarni da ƙaryata Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wala da ibadati ghairi Allah ta'ala, kuma imani da Attaura baya umarni da bauta wani wanda ba Allah ba. Saboda haka wannan imani da suke da'awa suna da ba gaskiya ba ne. Allah ya kare mu, ya kyautace imanin. Qul in kana lakum ad-darul akhirah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Wallahu, ka gaya ma abin nan al-yahudu, a gaya musu in kana lakum ad-darul akhirah, dan ana magana suna cewa su a yan aljanna, kowa dan wuta ne. To ai wanda duk dan aljanna son ya kai abin da zai kai shi aljanna. To in kana lakum ad-darul akhirah, in kowa da gidan lahira ai aljanna, inda Allah, wajen Allah, khalisatan ku dai, ai khasatan ku kadai, min dunin nasu, banda sauran mutane, kama za'amtum, kama wanda kuka cewa, to fatamannawul mauta, to ku yi gurin mutuwa, in kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya. Domin ba mai shiga aljanna bai mutu ba. A hadisai da suka zo cewa wani ya kille icce, annabi ya ce, laqad ra'aytu rajulan yataqattabu fil janna fi shajaratin qata'aha fi zahri tariqi kanat tu'dhi an-nasa. Na ga wani mutum yana tahiya cikin aljanna da ƙafafu ne, saboda wani icce da ya gunci gehen hanya, iccen kaya yana cutar da mutane, sai ya ɗebe shi. Ya ce na gane cikin aljanna. Abinda an ma'anarsa ya gane shi cikin aljanna, wato ya zama ɗan aljanna. Shine ma'anarsa, ya gane shi cikin aljanna, wato ya zama ɗan aljanna. Amma shi gidan aljanna an riga an tanade shi ga duk wanda ya abin ƙwarai, kuma an tanada mai wurin zama mai kyawu. In kiyama ta yi zai shiga, in kiyama ta yi zai shiga, kuma ya ci abinci ya sha abin sha. Amma a nan duniya ba a ci abinci a aljanna, ko da an gane ba a ci. Shi yasa darasin da muka yi da ku, annabi yana sauri, ya ga ya yi Isra'i da Mi'raji, ya ga abin nan dabino na aljanna, ya ce ya shiga aljanna a cikin mahalki. Cikin mahalki ya ce ya mahalki ya shiga aljanna, sai ya ga wani dabino ya yi sosai, ya miƙa hannu ya jawo shi. Shi kenan sai aka ce mai nan gaba dai za ka ci insha Allah, nan gaba dai. Ya ce inda na karɓo shi duk da kun ci shi bai ƙare ba, duk da kun ci shi bai ƙare ba. Kun ga wannan ya nuna ana tanadin aljanna ga wanda ya aiki aljanna, amma in ya mutu sannan ya ka shiga cikin aljanna.
Sai ya mutu ya ka shiga cikin aljanna, amma dai ana mawarki, kana mawarkin ka ka shiga aljanna. Shi mawarkin shiga aljanna abu na wanda Allah ka azurta wanda ya ga dama, ko kai tsaye a gwada maka aljanna, ko a gwada maka wasu abubuwa irin na aljanna ka ga ka ciki, to duk mawarkin shiga aljanna ne. Allah kuma shi ka kawo shi ga wanda ya ga dama, amma dai in an ka mutu za a shiga aljanna da izinin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa, in kuntum sadiqin. Ta'allaqa bi tamannaw ash-shartani ala anna ash-shart al-awwal qayyida bi thani, wato da ya ce fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina, in kuntum sadiqina fatamannaw al-mauta, in kuntum sadiqin, to fatamannaw al-mauta. Abin ash-shart awwal dakhala fi ash-shart ath-thani, in kuntum sadiqin fatamannaw al-mauta, ku yi burin mutuwa in kun zama masu gaskiya. Yace ai in saddaqtum fi za'amikum annaha lakum, in kun ce wai aljanna ta ku ta, to wa man kana lahu yu'thiruha, duk wanda ya zan shi adda ita, to yana ko zabin ta akan abin da ba ita ba. Wal musil ilaiha al maut, abin da ka kai mutum cikin aljanna mutuwa, to fatamannahu, ku yi burin mutuwa, fatamannahu, ku yi burin mutuwa. Wanda duk ya mutu zai shiga aljanna. Masu shahada da suka yi shahada za su shiga aljanna, amma dai ba kamar wadda suke nan duniya suka shiga aljanna ba, amma za su shiga aljanna. Tunda kun ga ana sanya su cikin kwalkwaton tsuntsayen aljanna, sai tsuntsayen na yawo da su cikin aljanna. In cikin zuciya ta ya ji yana son ya ci wani ɗiyan ice, sai tsuntsun ya tashi ya tai can ya ci ɗiyan icen ya iza mai can cikin ciki. To kun ga ɗan aljanna da aka ce ya yi abin nan, a hannu ne ma haka kawai ya kai tahiya watanni, hannu ne ɗaya haka ya kai tahiya watanni, an dunkule cikin balikoton tsuntsu. Ai kun san ba mutum na ba ko? Ba mutum na ba, wata sifa ɗaya ta an kai mai ta jin daɗi, ya fara cin daɗi kafin ran da za a mai sai mutum kai shi gudan babba. Dan ɗan aljanna da adda masu dafa tuwo ɗai, kowa tukunya guda gare, sai an sa tsani can sama aka kai gare ta a tuka, amma mutum 15,000 gare masu dafa mai abinci. An yi shi cikin ɗan balikoton tsuntsu, mi zai ci? Ya wuce ci can hannun ga takaici ya isa ga kayan daɗi babu. Babu wani ra'ayi a ci su. Saboda haka, wato, in an mutu za a shiga aljanna dai, shiga a ji daɗi, insha Allah. Allah ka sa mu cikin 'yan aljanna. Walan yatamannahu abadan.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Walan yatamannahu abadan, har abada ko ahli kitabi ba za su yi burin mutuwa ba, don sun san mugun abin da sun ka gabatar. Rigima wagga da kuka gana ana yi nan duniya bisa ƙasar ga, da kashe-kashe da buge-buge da shari'o'i da hitina da tashi hankali, wanda aka cikin kabari ta yi ta yawa. Wanda aka cikin kabari ta yi ta yawa. Saboda haka ba za su yi burin mutuwa ba. Abadan, har abada, bima qaddamat aydihim min kufrihim bin nabi, saboda abin da annabi suka gabatar na kafircewa su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, almustalzimul kadhibi, wanda wannan ƙaryatawa ta lizimta ƙaryarsu. Wallahu alimun bil zalimin, Allah masani na ga mutane azzalumai alkafiri. Wa yujazihim, don haka zai saka musu da abin da suke aikatawa. Wala tajidannahum.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Abin da al-yahudu wa nasara maimakon su yi burin mutuwa, Allah ya ce wala tajidannahum, wallahi za ka same su. Lamu qasami, lamul qasami wal khitabu lin nabi, Allah yana magana da annabi cewa wallahi za ka samu ahlul kitabi, aw li kulli qari'in salihin lil fahm, ko kuma duk wani mai karatu wanda ya cancanta yayi fahimta.
Allah na magana da shi, wallahi za ka samu ahlul kitabi ahrasan nasi ala hayatin, sun yi kowa kwaɗayin rayuwa. Za ka iske su ahrasan nasi ala hayatin, sun yi kowa kwaɗayin rayuwa, wato kwaɗayin rayuwarsu ya yi yawa ƙwarai da gaske. Wahiya alhayatul mutadawala, son suka a ba su rayuwa mai tsawo, wa in kanat dalila, ko da kaskantacciyar rayuwa ce, suna so a ba su rayuwa dai su daɗe ko cikin walakanci na, saboda sun san waɗanda za su iske in sun mutu. Wa huwa ablagu min qawlihi wa lan yatamannahu abadan, cewa abin nan ahrasan nasi wato ala hayatin ablagu min wa lan yatamannahu abadan, bi ma'ana annahu ashadda an-nasi hirsan ala hayat, wato su ba ma mutuwa ba, sai kowa tsananin kwaɗayi ala hayatin, wato sai kowa tsananin kwaɗayi ala hayatin akan rayuwa, wato suna son su daɗe ƙwarai duniya ba su mutu ba, saboda bala'in da sun kasan Najeriya su in sun ka mutu, bala'in da ka jiran su ko misali bai da. To shi yasa suka burin su daɗe kasu ta su mutu su iske bala'in. Ziyadata ala adami tamanni mauti, don ƙari ga rashin burin mutuwa, kamar tunanin masu yi burin mutuwa, wato kwaɗayin rayuwa masu ke. Wa na kira alhayata, ya yi na kira ga hayata, ahrasan nasi ala hayatin, bai ce ala hayati ba, dalalatu ala annahu la yubali bi nau'iha, don nuni cewa Bayahude bai damu da nau'in rayuwa ba, mahmudatan, rayuwar ta ƙwarai, aw mazmumatan, ko rayuwar ta zargi, shi dai abin da ya kaso dai ya rayu. Bal ya tamanna masulaha wa tulaha faqat, shi abin da kawai yake so ya samu rayuwar ta yi tsawo kawai, banda shi babu abin da a cikin zuciya ta. Amma shi musulmi so yake yi rayuwa mai kyau, musulmi son yake yi rayuwa mai kyau. Shi yasa ga tarihi za ka ga wasu sun yi rashin lafiya musulmi, sai ka ga mutum yana ta ibada haka nan, da aka kai bai iya ibada, ciwo ya yi tsanani, radda ya ji dama sai ya ce, "Ya Allah, idan dai ba zan iya rayuwa ba, Allah ka kashe ni yanzu." Kamar a jima sai a ce a kawo sallawa ne ya rasu. Don su ba su mutuwa sai sun tashi. Bayan Allah na gari ba su mutuwa sai sun tashi, sai ya ji yana son mutuwa sai Allah ya kashe shi. Idan bai son mutuwa, Allah ba zai kashe shi ba. Yakrahu masa'atahu, yana kyamar ya bata masa rai. Don duk wanda bai son mutuwa aka ce a kashe shi, sai rai ne ya ɓaci kowane na. Allah ya kare mu. Allah ka sanya mu kamar su da albarka sunayenka. Wa min alladhina ashraku.
ومن الذين أشركوا.
Ka karanta shi ko?
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا. يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر، والله بصير بما يعملون.
Wa ahrasu, kuma ahlul kitabi sun yi kwaɗayin rayuwa, min alladhina ashraku, bisa ga waɗanda sun kai shirka, al-munkirina lil ba'si, waɗanda suke kyamar tayawa alaiha, wato in an mutu a sake tashi. Su mushrikai ba su yadda ma ana tashi ya ka mutu ba. Li'ilmihim, domin su ahlul kitabi abin da yasa sun kai kowa kwaɗayi, har da mushrikai sun yi su kwaɗayin rayuwa, li'ilmihim bi anna masirahum ila nari, don sun tabbatar da in sun ka mutu su ahlul kitabi wuta sun kai, sun tabbata. Dunal mushrikina, banda mushrikai, li inkarihim lahu, don su mushrikai ba su ma yadda ana tashi ba in an mutu. Fala ya'lamuna zalika, ba su san azabar da ka jiran su ba. Yawaddu ahaduhum, ɗayansu yana burin, law yu'ammaru, da za a raya shi, alfa sanatin, shekara 1000. Law abin nan masdariya bi ma'ana anna, wa hiya bi silatiha fi ta'wil masdari maf'ul, wato maf'ul yawaddu. Wa ma huwa bi muzahzihi, dadewa ko duniya ai baya nisanta shi, bu'udihi, baya nisanta shi, min azabi, daga azabar wuta, an yu'ammara, ko an raya shi. An yu'ammara, wato abin nan fa'ilu, abin nan Muzahzihihi, ai yatamanna al-hayata wa tulaha, ahli kitabi yana gurin rayuwa, wa tulaha, yana gurin tsawonta. Wasa'ir zalika at-ta'mir, shi wannan da ka roƙon wai a bashi rayuwa mai tsawo, ya sani rayuwar nan mai tsawo la yuzahzihu min al-mauti, ko ya daɗe duniya, rayuwar nan ba ta nisan tashi daga mutuwa. Wa luhuqi azabillahi, ba ta hana shi riskuwa ga azabar Allah. Duk wanda ka son ya tsere ma azabar Allah, ibadar Allah zai yi, Allah ya kare shi daga azaba ta. Wallahu basirun bima ya'maluna, Allah masani na da abin da suke yi. Kalu, sai su ce, Jibrilu aduwwuna, Jibrilu maƙiyin mu na. Mu inda dai ba Jibrilu ka kawo maka abin nan sako ba, da muna yadda da saƙon, amma tun da maƙiyin mu ka kawo maka, ba mu yarda da shi. Don me Jibrilu ya zama maƙiyin? Suka ce ya'ti bil azabi, wanda duk za a kashe, duk garin da za a kashe, Jibrilu aka aiki. Na biyu, wa yaɗɗali'u Muhammada ala sirrina, yana leƙar da Muhammadu sirrin mu. In mun kai shiri, sai ya kawo mai ayoyi ya ce ga abin da mun ka shirya, yana tona mana asiri. Wato wayannan ayyuka da Jibrilu ka yi, yana leƙar da sirrin mu. Wa huwa sahibu azabi, shi mala'ika azaba ne, wa khasfi, mala'ika ne na shahe ƙasa, wa shiddati, mala'ika ne na tsanani. Don haka tun da ko haka yake, duk abin da ya kawo mu ba mu yarda da shi, maƙiyin mu na, mu ba mu so. Haba, walau kana Mika'il, inda dai mala'ika Mika'il na ya'ti Muhammadan, ka zuwa yana kawo sako ga Muhammad, la amanna bihi, da mun imani shi. Li'annahu ya'ti bil khasfi was silmi, dan yana zuwa da ruwan sama da kuma zaman lahiya. Kun gani, wannan girman kai shi yasa suka kago wannan, su kago wancan. Abinda dai suka nihi, kar dai su yarda da Alƙur'ani da manzon Alƙur'ani. Wa takabburu anil haqqi, yin girman kai ga gaskiya, yastad'i ikhtilaq al ma'adir, yana sa mutum ya kago uzurra wanda babu. Wa yu'addi ila da'ani, kuma girman kai yana sa mutum ya yi suka fi man la yajuzu da'anu fi, ga wanda bai halitta a yi suka gare shi. Don ai saboda girman kai na suka suka Jibrilu. Jibrilu wai aduwwu, Jibrilu aduwwu, wai maƙiyinsu ne. Wal yahudu da'anu fi Jibril, Yahudawa sun yi suka game da Jibril, li'annahu nazzala wahya ala Muhammad, dan ya saukar da wahayi ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bi annahu rasulul azabi, kuma don wai manzo na wanda ke kawo azaba. Yuriduna adama ittiba annabi, abin da suka ni da wanga kagen ƙarya da suka yi, so suka yi kar su bi annabi. Li'anna wahyahu ya'ti bi wasitati Jibril, dan wahayin da ka zo mai yana zo mai na ta hanyar Jibril. To so suka yi kar su bi Muhammadu ne, shi na suka wanga kage haka. To haka girman kai yake. Duk wanda Allah ya nuhe shi da girman kai, to kowane na Allah ya nuhe da girman kai, to ya samu matsala, zai ta kame-kame wanda zai hana mai bin gaskiya. Allah ya ce, "Qul man kana aduwwan li Jibril."
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Qala Allah ta'ala, qul lahum, ka gaya musu, ko maƙiyan Jibrilu ne ko? To Jibrilu masoyan Allah ne. Don haka gaya musu, man kana aduwwan li Jibrilu, duk wanda ya zama maƙiyan Jibrilu, falyamut gaizan, takaici ya kashe shi. Jibrilu ba a canza shi. Fa innahu nazzalahu, Jibrilu shi ya saukar da Qur'ani, ala qalbika, ga zuciyarka, bi iznillah, da izinin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, kuma wahayin nan da ya saukar yana gaskanta littafan da an gabani ne, wato Alqur'ani yana gaskanta littafan gabani ne na Attaura, qablahu min kutubi, na littafai wanda an gabani ne, allati nazzalaha huwa ala rusul qablaka, wanda shi Jibril shi na ya saukar da wayannan littafan ga manzannin da an gabaninka. Wanda ya kawo ma Qur'ani, haka ya kai ma Musa Attaura, haka ya kai ma Isa Injila.
Alaihi musallatu wassalam. Saboda haka Jibrilun daina ba wani na ba, shi din daina ba wani ba. Abin nan kuma abin nan wa hudan, littafin da ya saukar yana gasganta littafan da gabani ne, wa hudan min dalala, kuma shari'a ne daga barin bata, wa bushra bil jannati lil mu'minina, kuma bushara ne da aljanna ga mu'minai, wa azaban wa shiddatan ala kafiri, kuma azaba ne kuma tsanani na ga kafirai. Wa man ada man amila amalan bi idnillahi fa huwa bil haqiqati aduwwun lillahi al-azim. Wanda yayi adawa da mutumin da ka aiki da izinin Allah, to ga haƙiƙa Allah nan da ya ba da izini shi na yaka adawa da shi. Abin nan, an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za Allah ya ce, inna Allah qala, lalle Allah ya ce, man ada li waliyan, wanda ya adawa da ni ga masoyina, masoyan Allah wanda ka aiki da umarnin Allah, shi ya masoyan Allah. To wanda ne ya adawa da ni ga masoyina, faqad azantuhu bil harbi, haqiqa na bashi sanawa akwai yaƙi tsakanina da shi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawa na bai taba kusanta gare ni da wani abu, ahabba ilayya, mai soyuwa gare ni, mimma iftaradtu alayhi, bisa ga abin da na farlanta mai. Duk abin da za ka yi, in dai Allah za ka wa, ka fara tsare farilla takwan kafin ka yi wani abu. In dai Allah za ka wa, to ka fara tsare farilla takwan. Idan baka tsare farilla ba, to komai ka yi, baka yi abin da Allah ka son ka ba, kamar ka fara tsare farilla takwan. Amma in ya tsare farilla, wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawa na bai gushewa yana kusanta garan da nafiloli, ya yi nafila da rana, ya yi da daddare, ya yi zikiri wanda yake na nafila, ya yi karatun Qur'ani na nafila, ya yi sadaka ta nafila, ya yi nasiha ta nafila. Tun da duk waɗanda akwai na farilla, to na nafila bayan ya tsare farilla kuma shi na nafila. Ga mutum bai gushewa yana kusanta garan da ayyukan nafila hatta uhibbu, har sai na so shi. Ko tsare farilla ya tsare nafila, to zan so shi. Bambancin waliyan Allah da waɗanda ba waliyan Allah ba nan yake. Shi wanda ba waliyi alkhasi ba, waliyi al'ami, don duk wanda ya tsare farilla shi ma waliyi na, amma al'ami ba khasi ba. Waliyan biyu na, akwai khasi akwai ami. To wanda ya tsare farilla waliyi ne, amma ami, wanda yake duk wanda ya tsare farilla kowa waliyi na. Kamar wanda kun ka ji ya ce, bawa na bai taɓa kusanta gare ni kamar ya tsare farilla ta da abin da na farillanta mai ba. To khasi a keɓantacce babba kenan, wanda an babba ba kowa ka kai ga wannan matsayi ba. Shi na wanda ya tsare farilla kuma yana tsare nafila kamar wanda ya tsare farilla. Kamar wanda duk ya tsare farilla haka ya tsare nafila. To wannan shi ne babban waliyi. Wannan shi ne babban waliyi. Farilla dolanta mai an kai aka ce sai ya yi nafila, ko imani ne da son da ya kawa Allah ya sa ya yi ta. Shi yasa don son da ya kawa Allah shi yasa ya ka ta nafiloli. Shi ko Allah tun da ya so Allah, to shi ma Allah ya so shi, da ya zama waliyan Allah. To idan ya zama waliyan Allah, fa idza ahbabtuhu, in na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in zama mai ji ne da yaka ji da shi. In ana kulla mai shiri, kafin ya tayi ya jiya, na jiya na mai magani, ba sai ya tayi ba, shi banni da wannan matsala, na gama da ita. Wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, kuma ni ne ganin sa wanda yaka gani da shi. Abin da ya kamata ya tayi ya gani, kafin ya tayi ya gani, na ganan mai, na danne mai wannan hanyar. Wa yadahu allati yabtishu biha, in zama mai hannu ne da yaka jimƙa da ita, kamin ya jimƙa na jimƙe mai. Wa rijlahu allati yamshi biha, in zama mai ƙafa tai da yaka tahiya da ita, kamin ya tahi da ita na gani na riƙe mai. Wa in sa'alani, shi wanga da ya tsare farilla bayan ya tsare nafila, ya tsare farilla da kyau. Allah ya ce wa in sa'alani, lalle in ya roƙan, la u'tiyannahu, na rance da Allah sai na bashi abin da ya roƙe ni. In ya roƙi Allah ya kalle maka ƙafa don ka kai mai koyin duk inda ka zaga sai Allah ya kalle ta. In ko ya roƙi Allah ya kai ka lahiya ya dawo da kai lahiya, duk rigimar da za a yi sai ka dawo lahiya. Allah ya ce na rance da Allah zan bashi abin da ya roƙe ni. Wala in sa'adani, kuma wallahi in ya neme ni tsari, la u'izannahu, zan tsare shi. Wannan kun ga yayi wahala, yayi wahala har ya kai waliyan Allah. To wanda yayi wahala har ya kai tun abin nan yana son Allah kaɗan kaɗan har Allah ya so shi. To Shi ko Allah ba ya saba alƙawari, zai cika mai dukkan abin da ya kamata. Dama kun san Qur'ani ce ya yi kamar darasin mai gabata a baya, "Awfu bi ahdi ufi bi ahdikum." Ku cika da alƙawari na, ni ko in cika da alƙawarin ku. To ya cika nashi, saboda haka shi ko Allah zai cika mai nashi wanda ya cika nashi. Wa in neman tsari kuma zan tsare shi. Duk wanda rigima ta yi yawa, baki ne ne Allah ka jira, da ya ce Allah ka tsare ni, to zan tsare shi. Wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'ilu, ban taɓa yin taraddudi ga wani abu wanda zan aikata shi ba, amma kuma ban yi saurin aikatawa ba. An nafsil mu'mini, bisa ga taraddudi na garan mu'mini, ya karo mota wanda bai son mutuwa. Wa ana akrahu masa'atu, ni kuma ban son in bata mai rai. Shi bai son mutuwa, ga lokaci ya kamata ya mutu kuma bai son mutuwa. Ni ko ban son in karbai da ƙarfi in bata mai rai. Allah in ka bi shi, wato duk wanda zai yi ya gyara maka rai ya sani ba zai bata maka rai ba, wanda baka bata mai ba, wanda kai yi abin da ya saka, to kai ko haka nan zai yi maka abin da kaka so. Saboda haka duk abubuwan da kuka gani na fushin Allah game da mu, saba mai na mun kai, ba mu yi abin da ya kaso ba. Saboda haka a kyautace halaye, a kyautace ɗabi'u, kuma a yi haƙuri a yi bautar Allah da kyau. A yi haƙuri a yi bautar Allah da kyau. Idan ba a samu bauta mai ba, a bar saba mai. Idan ba a samu bauta mai ba, a bar saba mai. Allah ka gafarta mana. Man kana aduwwan lillahi.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله. قل من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
To, man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya zama makiyin Allah, shi da Allah yaka kiyayya, wa mala'ikati, da kuma mala'ikun Allah yaka kiyayya, wa rusulihi, da manzannin Allah yaka kiyayya, wa Jibrila, da mala'ikar Allah Jibrilu yaka kiyayya. Jibrila bi kasril jimi, wa quri'a bi fatiha bila hamzin, wa bihi wa bi hamzin bi ya'in duna Jabra'il. Wa Mikala, wanda kuma ya zama yana kiyayya da Jibrilu da mala'ika Mika'ilu, adafa ala al mala'ika min adafil khasi ala al am, domin mala'ika da aka ambata wanda ya zama makiyin Allah wa mala'ikati, kun ga Jibrilu mala'ika ne, Mika'ilu mala'ika ne, shi yasa aka ce adaful khasi ala al am. Ai udifa Jibrilu wa Mika'ilu ala mala'ika, an yi adafin Jibrilu da Mika'ilu ala mala'ika li sharafihima, don darajar Jibrilu da Mika'ilu, wa azamatihima, da girmansu, wa kaunin niza'i fihima, da kasancewar jayayya Yahudawa ai akan suna, ai akan waɗanga manyan mala'iku guda biyu na suka jayayya. Wa fi qira'atin Mika'ilu bi hamzatin wa bila hamzin Mikala, wa fi ukhra bila ya'in. Game da sunan Mika'il, abin nan, sai a ce Mikala babu ya'un. Fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. To lalle Allah, duk wanda ka kiyayya da masoyan Allah to kahiri na, Allah makiyi na ga kahirai. Kowa ka kiyayya da masoyan Allah to ba musulmi na ba, musulmi ba ya kiyayya da masoyan Allah. Kun ga auqa zahira mawqi'a damiri bayanan li halihim, wato za a bayyana halin su, su kahirai ne. Wal muradu bi mu'adati man qama bi amrihi, abin da aka nihi da adawa a nan, adawa da wanda ya tsayu da umarnin Allah, abin da aka nihi da ita mu'adatu li jami'i salihin. Idan mutum ya yi adawa da bawan Allah guda salihi, to ya yi adawa da dukkan salihai inda da suke, domin duk manuwarsu da aikinsu guda ce. Mu'adatun adawa ce li jami'i salihin, ga dukkan salihai, min ibadi, cikin bayi ne. Wa mimma yakhtaliquna min akadibi, daga cikin ƙarerayen da Yahudawa suke kagawa na ƙarerayi, li zalika, ga wannan, za'amuhum, cewar da suka yi wai Anna Muhammad ma unzila alaihi ayatun na'rifuhu biha, ba a saukar mu Muhammadu wata aya wadda muka gane shi da ita ba. Saboda haka inda an saukar mai da aya wadda muka gane ya faɗin tabi'u, za mu bi shi. Fa qala Allah ta'ala takdiban lahu, Allah ya ce don ya karyata su, ya ce ya karya su kai su ce ba a saukar ma Muhammadu aya ba kan wannan karya ce. Allah ya sauka mai da aya, laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Wa laqad anzalna ilayka ya Muhammadu ayatin bayyinatin, lalle Muhammadu mun saukar da ayoyi bayyanannu gare ka, wadihatin masu haske. Wa ma yakfuru biha illa al-fasiquna, ba mai kafirce ma ayoyin nan sai fasikai. Allamu lil ahadi, al-fasiquna fasikan nan da an ka sani, wa'annan ba wasu ba, wa'annan da aka sani, ai al-ma'buduna, wa'anda an ka san, an san da suwa. Wa hum ahli kitab, sune ahli kitabi, al-muharrifuna li kitabi, wa'anda sun ka karkatar da littafinsu. To ahli kitabi karkatar da littafin sun kai, Allah ya ce musu fasikai. Wa yadkhulu fi zalika kullu fasiqin mithluhum, duk wani fasiki kamar su wanda shi ma karkatar da littafi ne ya kai, to ya shiga cikin su, shi ma fasiki na. Wa kana min adatil yahudi, ya zama cikin al'adar Yahudawa alkadima da dadiya al'adarsu, nabda uhudi, in sun yi alkawari sai su jefar da alkawarin, ba su cikawa da alkawari in sun yi shi. Nabzi uhudi, jefar da alkawuransu. Wa adamul imani bir rusuli, da rashin imani da manzanni. Wa tarkil amali bima anzalallahu alaihim, kuma suna barin yin aiki da abin da Allah ya sauka gare su. Wato suna barin yin aiki da abin da Allah ya sauka gare su. Abin da Allah ya sauka gare su na littafi suna barin yin aiki da shi. Wato ba su yin aiki da abin da Allah ya sauka gare su. Wannan al'adar Yahudu ce fi kitabin, cikin littafinsu. Wattiba'i ahwa'ihim, suna bin son rayuwarsu. Wa takhliqi qisasin wahiya, suna kaga kissoshi masu rauni. Liya'adidu biha ahwa'ahum, don su ƙarfafa son rayuwarsu da shi. Wa yastakhiffu biha uqula sufaha'ihim, don su sassauce hankulan jahilansu da shi. Faqala ta'ala bayanan lidalika, sai Allah ya ce don shi muna bayanin wannan. Wa tanbihan li hadhihi al-umma, don tunatarwa ga wannan al'umma. Ala Allah yaqtadu bihim, cewa kasu su waɗanga al'umma kasu yi koyi da Yahudawa fi dalalihim, ga bace bacen su. Faqala, sai Allah ya ce, awa kullama ahadu ahadan.
أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Akafaru bil ayati, yanzu sun kafirce ma ayoyi allati unzila ala Muhammad, wanda aka sauka ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika naqadu ahadi, wannan walwala alqawli na. Wa kullama ahadu Allah ahadan, su Yahudawa duk sanda sun kai ma Allah wani alkawari alal imani bin nabi in kharaja, suka ce sun yi alkawari za su yi imani da wani annabi in har ya hito ya bayyana. Aw ahadun nabiyya, ko sun kai alkawari da annabi ga wata matsala, Allah yu'awinu alaihi al-mushrikin, cewa ba za su taimaki mushrikai akan yaƙi ɗaya ba. To bayan an rubuta, nabadahu fariqun minhum, wasu jama'a cikin Yahudu sai su jefar da wannan alkawari, bi naqadi, sai su walwale shi. Wa jumlati abin nan, nabadahu jawabu abin nan kullama, wato kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum, ko yaushe sun ka kulla alkawari, wasu jama'a cikin sai su jefar da alkawari. Wa huwa mahallu istifham al-inkari, wannan shine bagiran tambaya dan al-inkari ta musu, dan mi suka alkawari suna tayarwa. Bal lil intiqal, bal aksaruhum la yu'minun. A mai yawa su ai ma ba su da imani, mai yawa su ma imanin ma ba su da shi. Walamma abin nan, walamma ja'ahum rasulun.
ولما جاءهم رسول من عند الله.
Ce walamma ja'ahum rasulun min indillah, lokacin da manzo ya zo musu daga wurin Allah subhanahu wata'ala, lokacin da manzo ya zo musu daga wurin Allah kuma musaddiqan lima ma'ahum, manzon yana gaskanta littafin da an tare da su. Nabadha fariqun minhum min annahu nabiyyun, cikin Attaura an rubuta annabi na, to sun kai ba su sa annabi na ba, aw annaha kitabullah, ko kama ba su san ita littafin Attaura littafin Allah na ba, sai sun kabi son rayuwarsu. Wattaba'u ma tatlu shayatin.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
To wattaba'u, sai sun kabi ma tatlu shayatin, abin da shedanu suke karantawa ala mulki Sulaiman, ga mulkin Annabi Sulaiman. Wannan duk bai sai ka mai sai inda yi wanda sun ka ake shi ne sai ka tsari yau sun wuce ka, da sun ka ajiye sun wuce ka, bari ka ji shi. Wattaba'u, sun bi adamu ala nabada, wato sun ka je wanda littafin. Wattaba'u, sai sun ka bi ma tatlu shayatin, abin da shaidannu take karantawa, wato sun ka ajiye littafin Allah, sun ka bi abin da shaidannun malamai ka karanta musu. Akhbarul yahudi, malaman Yahudawa, abin da suke karanta musu ala ahadi mulki Sulaimana, ga zamanin mulkin Sulaimana, mina sihiri, na sihiri. Kun san za a su sarakuna, ko in ce masu mulki, Allah ya jarrabe su da sha'anin sihiri, masu mulki. To amma gaskiya Annabi Sulaimana bai yi sihiri ba. Kuma Annabi Sulaimana duk an ka kama mai sihiri, sai a anshi kayan da ya sihiri da su, kuma a hukunta shi, a yi gina a turbuɗe. To in an ka turbuɗe, sai su ta yi, sai shi ɗan ne ya tau da sihirin, sai shi gwada masa yadda aka turbuɗe, sai su tona abin su, sai su ta shi. Yasa kun ga ko yanzu cikin ka'idar sihiri, in an ka gano shi ba a yasuwa, wuta aka hasawa a ƙone, ba a jehawa masai, ba a jehawa wani wuri, wuta ɗaya aka hasa a ƙone. Duk inda ka ajiye shi, ɗan na zuwa ya gwada mai, ya ɗauko abin. Wuta aka hasa, da an ƙone, an ka tabbatar da an rasa shi, to shi kenan. To shi Sulaimanu da ya gane suna tonewa, sai nan inda majalisa ta inda ya zama, to shi dan bai tahowa nan, sai ya ce ya yi gina nan ƙasa kujera ta an ka yi gina, duk inda an ka gane mai sihiri sai an shi, sai a tona a turbuɗe, to shi dan bai tahowa nan. To shi ne shi ɗan ya yi ta haƙuri sai da Suleiman ya mutu, sai ya taho da masu sihiri ya ce ku tona nan ku gani. Suka tona suka ɗauko sihiri, ya ce to da shi Suleiman ya mutu. Kun ga duk dai abin da Suleiman ka gudu sai da ya auka da shi. Shi yasa nake gaya muku kamar wadda Malam Ibn Taymiyyah ya ce ma almajirai ne, yanzu kaiwa ne idan ka biyo ga gona za ka wuce, nan ne hanyarka, akwai kare cikin gonar, mai gonar na nan kuma akwai kare ciki. Ya za ka yi tun da kare mai gadi na bai bari ka wuce? Ya ce da zai ice zan sa in bugai. Ya ce tashi ka ba da wuri, ko ka bugai tasowa zai dawowa zai.
Sai ya ce, kai wa da in kai na mi za ka ce? Duci zan sawa in je shi. Ya ce, tashi ka ba da wuri, ko ka ce wai dawowa zai. Ya ce sai suka ce, malam, to an baka gari, malam, in kai na mi za ka yi? Ya ce mai karen nan, mai gona nan naka kira, ce malam mai gona, ya makarenka magana wucewa na masai da ya mai magana ba sai ya bari ka wuce ba. Ya ce to shi ɗan kare na in ya taso ma koma ga wanda ya yi shi, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi kadai kai ma magani, ba ka da abin da za ka yi kai magani, ya koma ga Allah. To haka na rayuwa take. Shi duk matsala da kuke gani yanzu, duk hitintunan ga da kuka gani, da hitintunan kashe-kashe da na sabo da aka yi, duk shiri na daga shaidan yake ba. Shaidan ne, kuma magani ne kawai dawowa ga Allah. Da an dawo ga Allah sai ya gama kaya ne ya yi wani wuri inda ba a dawo ga Allah ba. Shi yasa kuka ga kullum muna ta tunatar da junanmu cewa a yi ƙoƙari a yawaita ibada, a yawaita tuba da istighfari. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, a yawaita shi. To da izinin Allah, tunda dai ana ba shi hankuri, ana kuma neman taimako nai, to zai taimaka, dan shi ya ce ayi, shi ya ce ayi duk abin da a cikin Qur'ani magana ta ita. To shi ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Saboda haka a yawaita dawowa ga Allah. Shaidan shiri na yawa gare shi, Allah ya kare mu daga sharrin shaidan. To shi na sai sun ka dawo su Yahudawa, tabau ma tatlu shayadin, sun ka bi abin da shaidannu ka karantawa na malaman Yahudawa, akhbarul Yahudi, malaman Yahudawa, ala ahadi mulki Sulaiman, ga mulkin Sulaiman, lokacin mulkin Sulaiman, min sihiri, suna cewa yayi sihiri, wa annahu unzila alaihi sihir, cewa wai an saukan mai sihiri, wa bihi malakan nasa, cewa da sihiri ya mallake mutane, wal janna, da aljannu. Wa yastakhifuna bidhalika sufaha, Yahudawa suna faɗin wannan magana don su sassauce hankalin jahilansu, wa yattabi'una, wa jahilan su bi su, fi tarkil amali bit tawrati, gaba ya aiki da taura, wata bai hawaye, da bin son rayuwarsu. To fa kadzaba Allah nisbata sihiri ila Sulaiman, sai Allah ya karyata dangana sihiri da aka yi ga Sulaiman. Allah ya ce karya na, kuma bayyana hukuma istimal sihiri, ya bayyana hukuncin wanda ya aikata sihiri. Fa qala wa ma kafara Sulaiman, ya ce ai sihiri kafirci na, kuma Sulaiman bai yi kafirci ba. Ai lam ya amal sihira, Sulaiman bai yi kafirci ba, li'annahu kufrun, don sihiri kafirci na, don malamin sihiri, malamin duba kahiri na, ba musulmi na ba. Walakin na bitashdidi wa qira'a bitakhfif, walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanun malamai su sun ka kafirta. Akhbarul Yahudi, malaman Yahudawa, alladhina kafaru, hum alladhina kafaru, su ne suka kafirta, bil iftira'i, suna kaga ƙarya alallahi, bil iftira'i alallahi alkadiba, suna kaga ƙarya suna jingina ma Allah. Wa nisbatuhu li Sulaiman, ƙaryar da suka kaga sai suna jingina ma Sulaiman alaihi salam. Wa huwa bari'un minhu, kuma Sulaiman yayi bara'a daga sihiri. Kuma kun ji Allah ya ce sihiri kafirci na, Sulaiman bai yi kafirci ba. To kada ku je wajen sihiri. Manzo Allah ya ce man ata ka sa'a kahinan aw arrafa fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara. Wanda ya ce wajen malamin sihiri ko boka ya kafirta bima unzila ala Muhammad. In dai fa saddaqahu, ya gasganta shi, to ya kafirta bima unzila ala Muhammad. Ko ba zuwa wajen bokaye, raba ku suka yi da Allah, kuma ba za su samar da ku abin da kuka so ba. Sun raba ku da mai baku abin da kuka so, Allah ke. Kuma ku samu zikirori ku riƙa da bakin. In ba ka da zikiri, boka ko ba ka so ne yana iya kamo ka, don akwai haɗin da ya kai ma sai ya kama ka, sai ka bi shi. To kaga sai ka zama mai yawan zikiri. In sahiya ta waye, ka yi sallah, ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan hadisi, a ƙarshen wannan hadisi sahihi, Allah zai aiko maka mala'iku masu gadi.
Wa'anda kowannensu ya hidda takobi ne don faɗa da shaiɗan ya taho wurinka. Na biyu, in za ka hito da gidanka ka ce, "Bismillahi tawakkaltu ala Allahi, la hawla wala quwwata illa billahi." To ran nan duk shedanin da ya taho, akwai shedan kusa gare ka wanda an ka wakilta ga kowa, sai ya ce, "Kan ku taho, ya karanta abin da ba ku yi mai, Allah ya ishe shi." To irin waɗanda duk a karanta. Sannan a duk dai bayan ka yi sallah ka karanta Ayatul Kursi ƙawa guda, ka karanta Qul huwallahu ƙawa uku, Qul a'udhu bi rabbil falaq ƙawa uku, bi rabbin nas ƙawa uku. Ka lizimci waɗanga abubuwa, in Allah ya yarda, Allah zai kare ka daga sharrin sihiri da masu shi. Kariya ta Allah ce, Annabi ya faɗi wannan, sai ka yi abin da Annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma dogaro ga Allah aka dogaro, shi kai maka maganin wayannan abubuwa. Allah ya kare mu daga sharrin bokaye da masu sihiri. Su bokaye, yu'allimuna nasa sihira, malaman Yahudu suna koya wa mutane sihiri. Aljumlatu halin fi yu'allimuna nasa sihira min damiri kafa, ai yansibunahu aidan ila malakaini bi Babila, kuma suna jingina sihirin nan ga mala'ika biyu a can Babila. Wasammuhuma, su sun ka zana ma mala'ikun suna, mala'ikun da ba san su ba, sun kai musu suna guda Haruta, guda Maruta. Wa kadzabahum Allah, Allah ya karyata su, bi qawli, ya ce ai wa ma unzila ala malakaini, wa ma lin nafai, wato ai ba a ma saukar ga mala'ika biyu ba, malakaini bi fatihil lam wa quri'a shuzuzan bil kasri malakaini, wato ba a saukar ga sarakuna guda biyu ba, alka'inaini bi Babila, wa'anda an Babila. Babila baladun fi sawadil Iraki, wani abin nan a gari ne shi Babila, gari ne daɗaɗɗen gari a can ƙasar Iraki, daɗaɗɗen gari ne, ya shahara ƙwarai shi Babila. To sai suna cewa ai mala'ikun can aka saukar da su, ko sarakunan can suke abin nan Babila, a Haruta da Maruta. Ba abin nan Haruta badala aw adafa abin nan bayanin lil malakaini, wato shi a malakaini, wato abin nan badalin su Haruta wa Maruta. Qultu, nice, qissatu Haruta wa Maruta, qissa Haruta da Maruta, wa ja'alaha hujjatan, da sanya ta ta zama hujja, ala ta'limi sihiri, ga koyon sihiri, wal amal bihi, da aiki da shi, khilaful aqali, ta saba ma hankali, wa shar'i, ta saba ma shari'a, wal waqi'u, ta saba ma abin da an kai. Wa kadhalika ma nusiba li nabiyillahi Sulaiman, haka nan abin da aka jingina wa annabin Allah Sulaiman alaihi salam min zalika, na wannan cewa yayi sihiri, shi ma fa innaha min al-qisas al-khadda'a, wannan yana cikin kissoshi mai rusawa lil aqidatil islamiyya, ga aqidar musulunci. Wada'aha al-yahud, wada'atha al-yahud, Yahuda allati wada'atha al-yahud, wanda Yahudawa ta sanya. Yahudawa suna so wanda za su yi su rusa aqidar musulunci, sai sun ka kawo wannan kissa suka ce wai Sulaiman adda ita. Wa innahum dhakaru innal mala'ika alaihim salam, su sun ce wai su mala'ikun ga da Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sai suka ce ai su wa'annan mala'ikun, innal mala'ika lamma ra'aw ma yas'adu min dhunubi bani adama, lokacin da suka ga zunuban ɗan Adamu suna hawa sama ƙwarai, ayyabuhu, sai suka aibanta ɗiyan Adamu. Wa ra'aw annahum la yastahiquna al-khilafata fil ard, sai suka ga ganin su bai cancanta ba, ba su cancanta ba su ɗiyan Adamu su zama halifa cikin ƙasa. Fa amarahumullahu an yakhtaru minhum malakaini, sai Allah ya umarci mala'iku su tai su yi taro su hidda mutum biyu cikinsu, mala'ika biyu cikinsu, lil khilafati, da a kawo su ƙasa a doki ɗiyan Adamu. Wai in ji Yahudu, fa khtaru Haruta wa Maruta, sai sun ka zaɓi Haruta da Maruta. Farakkaba Allahu fihi ma rakkaba fil bashari, sai Allah ya sanya musu abin da ya sanya wa mutum mina shahawati, na shawa, wa gairiha, da waninta, mina quwa, na ƙarhi. Fa ahbadahuma ila ardi, ya sauko da mala'ikun ƙasa.
Liyaqdiya bainan nasi nahara, don da rana su yi shari'a tsakanin mutane. Wa yarji'a ila sama'i masa'an, da marece kuma su koma zuwa sama. Wato za su sauko ƙasa su yi aiki, da marece su koma gida su kwana can sama wai. Wa qad nuhiya an shirki, an ce kar su yi shirka. Wal qatli, kar su yi kisan kai, bi ghairil haqqi, ba tare da haƙƙi ba. Wa shurbul khamri, kar su sha giya. Wa zina, kar su yi zina. Su mala'ikun ga da la ya'suna Allah ma amara. Fa kana yaqdiyani bainan nasi, sun zama suna hukunci tsakanin mutane naharan da rana. Wa idza amsaya dhakara Allah ismallahi al-a'zam, sai sun kai marice sai su kiri sunan Allah babba. Fasa'ida ila sama, sai su hau sama, su tai can su kwana, da safe su dawo wajen aiki. Wato kun ga mala'iku na da gida can sama, suna da ofis ƙasa. Ku ji wannan shiri da aka wa mala'iku. Fakatasa abin na fakatasamat ilaihi ma zata yawmin imra'atu. Wata rana sai wata mace ta kawo musu abin nan, ta kawo musu ƙara. Min ajmalin nasi, tana cikin macen da ta yi kowa kyau, tusamma Zahara, ana ce mata Zahara. Fa addal bainahuma alqadiya, matsalar matan nan Zahara sai ta kai su ila irtikabi kulli ma nuhiya anhu, har sun ka aikata duk abubuwan da an ka hane su gare su, sun kai shirka, matar ta sa su shirka, ta sa su kashe juna, ta sa su shan giya, ta sa su zina da ita. Su alladina la ya'suna ma amara, la ya'suna Allah ma amara, suna an ka jingina ma waɗanda abubuwa. Yahuda ba su jin kunya yi ma kowa ƙarya. Shi yasa ku ganin kowace ƙasa sun ka so su yi waɗa da ita, za su samu ƙaryar da sun ka gaga mata za su zo su yi waɗa da ita. Kowa suna wa ƙarya su. Illa dai can tsakaninsu da junansu da suka tsoron juna, kowa ya san kowa, kuma kowa ya shirya ma wani. To mala'ikun Allah na an kawa ga ƙaryar. To shikenan, abin nan da sun ka aikata duk abin da an ka hane su, wa allamaha al-ism al-a'zam, sai matar ta ce kuma su koya mata sunan nan da suka hawa sama da shi, sai sun ka koya mata. Fada'at bihi, sai ta yi addu'a da shi. Fa sa'ida ila sama'i, ta koma sama, sai ta haye sama ta ba su ƙasa. Wa masahaha Allah, sai Allah ya shahe ta kaukaban, ta zama tauraruwa. Ita ce tauraruwa da kuka yi ana cewa ga Zahara nan. Wai abin nan mace karuwa ta koma can sama. Abin nan shikenan, fa alima ma halla bihima, suka san abin da ya sauka gare su, da sun ja ma kansu jidali. Su alladina la ya'suna Allah ma amarahum ba. Wa qasada Idris, sai sun ka tashi sun ka tai wajen Annabi Idris, dan zamani ne na an kai abin, in ji Yahudu. Wa sa'alahu, suka roƙe shi ash-shafa'a, ya taimaka musu, ya ba Allah hankuri. Fa fa'ala, sai yayi. Fa khayyarahuma Allahu min azabid dunya wa azabil akhirah, sai Allah ya ce su zaɓi azaba guda, ko ta duniya ko ta lahira. Fakhtara al-awwala, suka zaɓi ta farko, wato ta duniya, linqida'ihi amma qalilin, saboda nan kaɗan, kun san duniya ma karewa ta kai, azaba ta za ta kare. Wa huma yu'adzabani bi Babila ila yawmil qiyamah, yanzu mala'ikun suna can Babila ana musu azaba har ranar kiyama. Wa huma alladhani allamahuma Allahu sihra, wai wayannan mala'ikun suna Allah ya koya masu sihiri, fitnatan linnasi, dan hitina ga mutane. Wa yu'allimanihi as-sihra, su koya wa mutane sihiri, ba'da inzari, ba sai musu gargaɗi. Qala al-imam al-Jamal: fa hadha mimma la ta'wil alayhi, wannan ƙarya tana cikin wanda ba a komawa gare ta, ba a dogara da ita. Lima madaruhu riwayat Yahudi, don makomarta riwayar Yahudawa ce, ma'a ma fihi min mukhalafatil adillatil aqli wan naqli, duk da sun saba ma dalilai na abin nan ruwaya da na hankali. Kuma qultu wat tarihu yukadibu, tarihi ya karyata wannan kissa, li kauni Idrisa qabla tufan, da Annabi Idrisa kamar a ruwan tufani aka aiko shi. Wa Babila ba'dahu bi zamanin, Babila bayan an yi tufani an shaye duniya, daga baya an kai Babila. Don haka sadda Idris ya zanna ko Babila ba. To kaga an kai an ka ce can wuri ne aka je aka ba da haƙuri. To Ƙarerayi na wanda ba su da asali. Ba za mu kai wannan kissa ba, lokacin mayata. Ka taimaka mana Allah, ka gafarta mana, ka kare mu daga sharrin Yahudu wa Nasara, ka kare mu daga sharrin mutane da aljanu da sauran halittunka.